'Yan uwa dangi Hausawa a hukum. Yau muna 4 ga watan 7 shekara ta 2026. Suna na Kaltum Allah Baji mai a tare da ni akwai Murna. Za mu yi fashin baki kamar yadda kuka ga wannan hoto da kuma Shape House. Na tabbata duk wanda yake a Abuja ya san wannan gida ba ɓoyayyen gida ba ne. Kamar yadda kuka ga waɗannan hotuna, za mu fara da Bello Matawalle, sai kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, Nuhu Ribadu, sai kuma Ɗahir Mangal. Wa'annan yawancin ku kuna jin sunansu, amma ba ku san rawar da suke taka ba a wajen ta'addancin da suke yi a Najeriya. Ta'addancin da suke yi gabar da yamma, kudu da arewa da kuma West Africa gaba ɗaya. Duk wani ta'addanci da kuka ji ana yi a West Africa da makaman, to za ku san suwa suke yi, da wanne kuɗin ake sayan makamai. By the way, Buhari ya yi shekara 8 yana cin bashi. An ci wa Najeriya bashi, amma Miyetti Allah aka tara wa kuɗin. Me isa za a ce za a kama Bello Baɗejo a rufe shi? Za a bar jaki ana dukan teki. Idan ana son gaskiya, wanda za a kama a rufe. Akwai waɗanda muka yi marking ɗinsu, sunannaki ne, suna da dama. Zan fito insha Allah, zan yi rubutu in ɗora su. In ana son zaman lafiya, sai an kama waɗannan an kashe su. Kisa za a yi kawai. Domin waɗannan mutanen rufewa a ba su abinci da dukiyarmu haram ne. A China in aka kama mutum da cin hanci da rashawa, kashe shi ake. To don haka ya kamata Sa'adu Abubakar shi ya kamata a kama, ba Bello Matawalle ba. Bello Matawalle ɗan karan kaɗa miya ne. Abin da yake gurin Bello Matawalle bai fi a ce cokali ne aka zuba, aka ɗauki, aka ɗauka, aka ebo kunu a ciki a cikin masaki ba. Sarakunan Fulani, 'yan siyasar Fulani, malaman Fulani, jami'an tsaron Fulani, shugabannin jami'o'i na Fulani, samarin Fulani da 'yan matan Fulani, dukkansu 'yan ta'adda ne. Babu wani Bafulatani ƙwaya ɗaya a duniya wanda ba ɗan ta'adda ba. Murna, kina kusa? Murna, kina kusa?
اليوم الملف اللي راح ينفتح بيكون ملف مرة مرعب بالنسبة لبلو متولي. هذا الملف يمس وحدة الدولة كلها حقت نيجيريا وكبرى.
Fayil ɗin da za mu taɓa a yau, domin taɓa shi za mu yi, domin Bello Matawalle za mu ɗauke shi za mu yi kamar kwana 3 ko sati mu ne tonon asiri. Wannan fayil da za mu taɓa fayil ne abin firgici, abin tsoro a gun Bello Matawalle, domin abu ne wanda ya shafi Najeriya gaba ɗaya, ba ɗan wata ƙabila ko ɗan wani addini, wanda wannan azzalumai guda huɗu ɗin nan la'antattu ba su cutar da al'umma ba, kuma duka a ƙarƙashin kujerar la'anatan Ali ɗan Fodiyo. Ba mu labari.
شيب هاوس، شيب هاوس هذا هو مقر وزارة الدفاع النيجيرية، يعني مقر حكومي.
Shape House kowa ya san shi. Manya-manyan jami'an tsaro na gwamnati a Najeriya kun san su ne a wannan guri. Kuma duk wanda yake ɗan Najeriya ne ya san muhimmancin Shape House. A Shape House ɗin nan, da kun san bala'i da masifa da Fulani suka shuka wa al'ummar Najeriya gaba ɗayanta, da duk wanda ya samu Bello Matawalle ba harbe shi zai ba, sai ya tatsi labari, a yi masa tsirara a gaban kowa, a zane shi, a tsire shi ya mutu. Ci gaba.
هذا المقر شيب هاوس بدل ما يكون المقر اللي هو يحافظ على أمان ويحافظ على شعب نيجيريا، هو المكان اللي استخدموه في سرقة الموارد، في هندسة التركيبة السكانية والتغيير الديموغرافي والبنية التحتية.
Shape House madadin i zama guri ne na karewa al'ummar Najeriya, to shine i zama guri na kisa na kuma canja demography ɗin Najeriya. A tashi wannan ƙauye, a ebo Fulani a dasa a gurin. A tashi wancan gari, a ebo Fulani a dasa a gurin. Dukkan abin da kuka ga ana yi na ta'addanci a ƙasar nan, A wannan gurin Fulani suke shirya shi tun lokacin Muhammadu Buhari. Ci gaba.
هذا المقر كل الميزانيات اللي تنزل على أساسها يوقع إنه الميزانيات هذه خاصة بوزارة الدفاع عشان الأسلحة أو إنه تسليح الجيش وكذا، كلها الفلوس اللي فيها تنأخذ وتروح لشركات وهمية بعقود وهمية لشركات بيلو متولي ونوهو ربادو.
Duk lokacin da aka fitar da budget a abin da ya shafi tsaro, a je a siyo makamai don a kare mutuncin Najeriya. Bello Matawalle yana da kamfani, Nuhu Ribadu yana da kamfani, amma ba a san shi ba. Amma za mu yi ƙoƙari mu fito muku da sunan da logo ɗin da komai domin su ba su san ba za mu san wannan abun. To su ne suke yin wannan contract ɗin ta ƙarƙashin ƙasa. Kamar za a siyo makamai, sai a ce ƙasashen waje sun hana makamai, sai su riƙe kuɗin su rabe. Kuma su je su yi odar makamai masu kyau, su sauƙarwa da Fulani da jirgin sama. Helicopter da kuke gani ana sauke jiragai, Bello Matawalle da Nuhu Ribadu da Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan ɗan ta'addan Ɗahir Mangal. Ci gaba, Murna.
بيلو متولي داخل هذا المكان لا يعتبر وزير دولة، بس هو أكبر مجرم، يعني هو المجرم المتطور اللي فوق ترجي في وزارة الدفاع.
Bello Matawalle ana ce ƙaramin minista ne, amma Bello Matawalle za ka ɗauke shi kamar Turji a jeji, shine Turji a cikin gari, ɗan ta'adda ne da ike wa al'ummar Najeriya gaba ɗaya ta'addanci. Domin duk ta'addancin da kuka ga ane a yanzu, Bello Matawalle shekaru 30 da suka wuce, Bello Matawalle, Kwankwaso, Buhari, Sambo Dasuki, Ado Bayero, Sarkin Dawaki Mai Tuta, Abdulmumini, Umar Faruk, El Rufa'i da ministan tsaro Malami da Ali Gusau. Ina fata waɗannan masu sunan nake in kuna da wani musu akan wannan maganar za ku iya fitowa ku musani kuma ku ga abin da zan fito da shi. Wannan guri madadin i zama gurin da za a kare al'ummar Najeriya, a'a, gurin da ake ruguza Najeriya ne za a karɓe ta da kuma dukiyar Najeriya. Ci gaba.
بيلو متولي، يعني هذه أغرب حاجة اللي قريتها في السجن، إنه بيلو متولي وصل مرحلة إنه قراراته حتى أقوى من تنبو، وتنبو ما يملك أي سلطة إنه هو ينزله من المنصب اللي هو فيه.
Bello Matawalle ya fi Tinubu ƙarfi, Tinubu bai isa ya sauke Bello Matawalle ba. Me isa ba zai iya sauke Bello Matawalle ba? Saboda in ya sauke Bello Matawalle, Bello Matawalle zai ƙone shi, domin Tinubu yana cikin wannan ta'addancin da ake a Najeriya. Bello Matawalle ba wanda ya isa ya sauke shi a muƙamin da ike, saboda ya kama duka gwamnatin da laifi. Idan aka ce za a sauke shi zai tona wa Tinubu asiri, shine ƙarfin da ike da shi. Bello Matawalle duk wani makamai da kuka ji an ce an sace shi a rumbun makamai daga hannun Bello Matawalle da Nuhu Ribadu da kuma gwamnan Jigawa Badaru Abubakar da Buhari, direct waɗannan mutane huɗu su suka sa aka ebi wannan makaman. Ci gaba.
السجلات تذكر بأنه جميع العمليات الإرهابية اللي تصير في شمال غرب نيجيريا وفي الشمال ممالك الهوسة، هي كل اللي يشرف عليها بيلو متولي، وهو اللي يشرف على الميليشيات هذه بنفسه.
Duka ta'addancin da ake a ƙasar Hausa da Middle Belt da wani ɓangare daga wajen ƙasar Yoruba, Bello Matawalle shine oga kwata-kwata. Ba wani hari da za a kai sai Bello Matawalle ya nuna musu inda za su je a map. Ci gaba.
وكل الأزمات اللي تحصل في زنفرة والتهجير القسري اللي قاعد يصير، تغيير التركيبة الديموغرافية، هذا مشروع جاء فيه بلو متولي، وهذا اللي يفسر إن الأزمات اللي تصير في زنفرة وما حد يقدر يوقفها رغم التعاقب السياسي.
In kun ga ana canjin demografiya na Zamfara, ana tashin mutane a kashe su, a kore su, a karɓe ƙasarsu. Duka Bello Matawalle ne da kuma albarka sa albarkar Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayinsa na injiniya. Duk inda aka tasa a Zamfara, sai Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi gurin da kansa. Wanda yake ba da kariya ta wajen logistics shine Ɗahir Mangal. Wanda yake rufe abin a hukunce shine ga hinan ɗan ta'addan nan Nuhu Ribadu. Ya sa muka ɗora muku su huɗu. Amma ba fa wai su huɗun ne kawai suke ta'addanci ba. Na ɗan ƙirgo muku ƴan wa'ansu mutane, wa'annan mutanen ba su su kaɗai ba ne. Hatta wa'ansu gagga-gagga na shugaban ƙungiyar kan Fulani, wanda ba a san Fulani ba ne, suna cikin wa'annan 'yan ta'adda ɗin. Za mu zo kansu. Ci gaba.
هندسة التغيير الديموغرافي في أراضي الهوسة.
Akwai canji da ake so a yi na demography ɗin ƙasar Hausa, a canja yanayi inda Hausa suke, a kore su, a ebo Fulani a zuba a gurin. Duk ƙauyen da aka tasa, to kar a bar Hausawa su dawo, in ji wa? In ji wa Rabi'u Musa Kwankwaso da Bello Matawalle da Nuhu Ribadu da Sa'adu Abubakar, kuma a wannan maganar hadda Albuba. Shi kuma Albuba abin da ya shafi Middle Belt, duk ƙauyen da aka tasa a Middle Belt ko duk filin da aka saya a Middle Belt, to akwai haɗin bakin Albuba. Ci gaba.
هذا الملف يعني من أسوأ الملفات خصوصا في زنفرة. أول حاجة فيها المحو المنهجي، يتم استخدام انعدام الأمن كأداة هندسية لتفريغ الأراضي. خريطة زنفرة عند بلو متولي كلها موجودة إنه ما يكون فيها ولا هوساوي واحد.
Abin da Bello Matawalle ike so yi, map ɗin Zamfara gaba ɗaya a ce ba Bahaushe ko ɗaya. Kuma mun fara ganin alama, tunda su Yakubu Ɗandoto, su AA Zango, su Abba Halluru, su Abdallah Abdallah, su Jibril sun tafi sun je su Zamfara a rana ɗaya da aka kashe mutum 70 a Zamfara. Domin shi ne shugaban ƙungiyar Hausa Zalla. Bello Matawalle shi ike ba salary duk wata, a ƙarƙashin Bello Matawalle suke su Lulu, su Yakubu Ɗandoto, kuma Yakubu Ɗandoto ya faɗa da bakinsa. Ga bidiyo ɗinsa nan a gurinmu. Ci gaba, Murna.
المناطق اللي لما يشيلوها ويمحوا الهوسة مكانها، بلو متولي جاب من برا، من موريتانيا بالذات، موريتانيا، في شمال مالي، الفلاني اللي يتبعوا له، اللي له ولاء عليهم، وزوجته اللي يقربوا لزوجته، كلهم وطنهم يكون ولاءهم لهم.
Bello Matawalle ya ebo Fulani daga Murtaniya, daga arewacin Mali, saboda matarsa ɗan uwanta ne daga 'yar Mali ce. Ya ɗauko su, ya ba su ID card, ya ba su fasfuna. Duk ƙauyen da aka tashi Hausawa, wa'annan ɗin za a je a shuka a gurin. Ku waɗanda kuke Jigawa, ai kun san Ɗan Leman. Ɗan Leman, ku koma shekara 100 akwai wani guri Ɗan Leman? Wanda kuke Jigawa, shekara 100 babu wani gari Ɗan Leman. Gonaki ne na dukka na Hausawa. Yau suna ina Hausawan? An kashe su, gonakin an buɗe, an yi ƙaton gari, an ebo Fulani daga Mali suna nan, su ne suke canji a Lagos. Ci gaba, Murna.
وهذول المجموعات اللي جابهم، كل مجموعة تيجي جهزوا لهم الجناس وأعطوهم كل شيء. طبعا عاملين حساب الانتخابات لما تيجي هم يصوتوا على أساس إنه هم هوسة.
Wa'annan da aka ebo su daga Murtaniya, daga arewacin Mali, an ba su ID card, an ba su fasfuna, an ba su katin zaɓe, saboda in zaɓe izo sun san Hausawa ba za su zaɓe su ba, to wa'annan Fulani za su zaɓe su madadin Hausawa. Ci gaba, Murna.
الآن نيجي للأخطر. في قرى زنفرة، المناطق اللي قتلوا فيها كثير من الهوسة، بيلو متولي لما يقفلوا المناطق هذيك ياخذوا أسماء الهوسة اللي قتلوهم وصفوهم ويسجلوا الوثائق حقت الأرضية، ملكية الأراضي، وكأنه اللي موتوهم هم باعوا الأرض أو اتنازلوا عنها بدون إكراه، فبناء عليه تصير الأرض بعدين ينقلوها على ملكية بيلو متولي.
Duk ƙauyen da aka tasa a Zamfara aka kashe su, Bello Matawalle yana da sunannakinsu, yana da hotunansu, yana da komai. Domin wani sa'in haka kawai za a shiga cikin kasuwa a ka ɗaukar hotuna gidaje-gidaje na Hausawa inda za a kashe, Bello Matawalle shi ike ba da direction. Idan aka kashe su, aka kore su daga ƙauyukan, to sai a zo wa'annan mutanen da sunansu da komai, takaddunsu a Land and Survey, sai a ɗauko su, sai a yi kamar ciniki, Hausawan su suka sayarwa da Fulani. Abin da suke yi kenan. Kamar dai ni yanzu a kashe ni, sai a zo a yi rubutu na sayarwa da Bafulatani gida, ga sa hannuna. To Bello Matawalle, abin da baka sani ba, duk abin da ka shirya na wannan yana tafin hannunmu, sai dai kuma ka canja wani plan ɗin naka. Duk wanda kuka kashe, kuka canja suna da sunan Bafulatani wai don ku samu ƙasar gurin zama, Bello Matawalle, ba za ku samu ba. Za ka iya da Bola Ahmed Tinubu, ka fi ƙarfinsa saboda za ka tona mar asiri. Ni kuma na fi ƙarfinka, ni ce zan tona maka asiri. Zan iya cetar shi kansa Tinubu ɗin a gurinka, domin ba wanda ya isa a duk duniya i tona maka asiri in ban da mu Hausawa. Kuma mu ne za mu tona muku asiri a ƙasar nan, wanda alhamdulillah mun ga 'yar ƙasar Amerika ta fito jiya ta tona maka asiri, ka tura mata kuɗi ta wanke Fulani, saboda yanzu gaba ɗaya a Amerika ana ce Fulani su ne 'yan ta'adda, ba Boko Haram suke kisa ba, ASO ba ne, ba ISIS ba ne, a'a, ku ne Fulani, ku ne Lakurawa, kuma ku ne Fulani Islamic Jihadis. Haka ake kiran ku a Amerika, haka ake kiran ku a ƙasashen Larabawa, kuma haka muke kiran ku a nan a Najeriya. Ci gaba, Murna.
ملف زنفرة إذا هو مفتوح، ملف زنفرة يعني اللي مقبل عليه بيلو متولي حتكون جريمة تطهير عرقي يعني ثابتة، مجرم، فهو خايف من كده. وكمان في كبار قالوا له إنه الهوسة لما يعرفوا المخطط هذا اللي هو قاعد يسويه، هذا المخطط لو يروح المريخ ما حيقدر، إنه ما حيلقى أحد يدافع عنه، لأنه هذه جريمة تطهير عرقي رصد إصرار، لأنه يطبقها من وزارة الدفاع النيجيرية.
Bello Matawalle yanzu yana cikin tsoro da firgici da gigita, domin an ce masa muddin Hausawa suka gano wannan abun, to duk duniya, ko za ka hau duniyar wata, ba wanda isa ya kare ka, ba wanda isa ya cece ka. Muddin Hausa suka hannunsu ikai kan wannan hujjojin, to ka shiga uku. Mai Bello Matawalle ice a ina suke ɗin ma har su iya samun wannan labarin? Bello Matawalle, to ga abin da kake tsoro, saboda kai abin da kake so genocide da kuma deleting ɗin Hausawan Zamfara. Abin da kake so kenan. Abin da kuma gwamnan Neja ike so, ai deleting ɗin 'yan Neja da Benue da Plateau da Nasarawa da Taraba. Abin da gwamnan Gombe na yanzu wanda zai sauka ike so, Gombe da Bauchi a share ta kamar ba a yi ta ba, da Adamawa. Ko kun san wannan? Duk ba mu sani ba. Wannan duk abin da kuka shirya ne za ku yi wa 'yan ƙasa. Da shirin da kake, Bello Matawalle, na a raba kan Hausawa da waɗannan gaggagaggan ƙabilu, zan faɗe su: Lantan, Biram, Jukun, Igala, ko ba haka ba ne? Da kuma Tibi. To kai kuna cewa kun haɗa Tibi da Jukun faɗa, kuma kuna nan kuna yi wa su Jukun ɗin wata wawa kekiyar ƙofar da in TY Ɗanjuma i mutu sun shiga uku. Yanzu idan TY Ɗanjuma ne ya hana Jukun su zama abin tausayi a ƙasar nan, yana mutuwa TY Ɗanjuma, Jukun sun shiga uku. Ci gaba, Murna.
يتم إصدار أوامر مباشرة أول ما يجي يبغوا يدخلوا للقرى حقت زنفرة، الأوامر تيجي مباشرة من هذا house chief، من وزارة الدفاع، يعني مكان الدولة المفروض تحمي المواطن هي اللي ترسل الميليشيات تقتلهم.
Duka harin da ake kaiwa Zamfara daga House umarnin ike zuwa. Bello Turji bai taɓa zuwa wani ƙauye ya kai hari ba sai an ba shi umarni. In a Katsina ne, Dahiru Mangal zai bahi, ko Umar Faruk ko gwamnan Zamfara Dikko Raɗɗa. Hatta Abdulmumini yana bai Bello Turji cewar ije kai hari a gari kaza, a ƙauye kaza, ya kashe mutane kaza. Baya daɗa baya ƙara, adadin da aka ce i kashe su ike kashe su, afwan, su ike kashewa, baya daɗa. Ko hari da aka kai masallaci, Umar Faruk shi ya ba da umarni a je a kashe wa'annan Hausawan a masallaci a Katsina. Umar Faruk. In kuma ya isa ya fito imin musu. In dai ya isa, in ɗan halal ne a cikin uwarsa da ubansa, Umar Faruk ya faɗa mana lokacin da suka taru a gidan Aisha Buhari a Daura, Abdulmumini, Dikko Raɗɗa, Umar Faruk da Dahiru Mangal da Masari, gwamna na da ba ma ya jin daɗi. Ko ba ku san ba, na san ba da lafiya, ai baya jin daɗi. Kuka yi taro a gidan Aisha Buhari. Kai Umar Faruk, kai ne ka ce a je masallacin da suka ce he nasu za su yi sallah, a je a kashe su don su ji tsoro su koma ƙarƙashin Fulani. In ne ƙarya, Umar Faruk, ka fito ka ƙaryata ni, ko kuma haɗu don ubanka da ni da kai a kotu. Ka faɗa me sanadin kashe waɗannan Hausawan a masallaci suna sallah. Ci gaba, Murna.
قام بلو متولي بتوظيف المال العام من ميزانية وزارة الدفاع لشراء الولاءات بين قادة القبائل الذين يسهلون دخول الجماعات المسلحة إلى أراضي الهوسة.
Akwai manya-manyan ƙabilu wanda Bello Matawalle isaye su kafin a fara kashewa 'yan tsakiyar Najeriya. Lokacin yana gwamna, ya sayi ƙabilu daban-daban don a shigar da makamai ta hanyoyi daban-daban a jibge su a ƙasar Hausa. Yau waɗannan ƙabilun Bello Matawalle ya shirya musu, domin ya gama da su, ya shirya musu kisa. Shi yasa wannan kashe-kashen da ake kenan a tsakiyar Najeriya. Kar ku ga kashe-kashe ya shiru, abin da ake shirya muku ya wuce duk wannan abin da kuke tsammani. Gwara ma kashe-kashe a fili ike, amma masifar da ake Bello Matawalle ike shirya ta da shi da 'yan Rufa'i da Rabi'u Musa Kwankwaso da Dikko Raɗɗa, na'am Dikko Raɗɗa, da Uba Sani, na'am Uba Sani, da gwamnan Neja. In kun san gaskiyar masifar da suke shirya muku a tsakiyar Najeriya, za ku yi mamaki. Ai ba ku ji na ce Dahiru Mangal ba ko? Dahiru Mangal shi aikinsa duk wani man fetur da kuka ga Fulani suna amfani da shi a wannan ɗinsu, a mashin ɗinsu, duk wani abinci, magunguna, likitoci, hatta likitoci na ƙasashen waje suna nan a wurinsu, Dahiru Mangal shi ike kai musu su. Kuma duk wanda za a je a kama, akwai 'ya'yansu na Fulani wanda sun narke a cikin ƙabilu daban-daban daban. Duk inda za a kai hari su suke ba da infoma. Babu wani infoma ɗan wata ƙabila, dukkan su Fulani ne. Irin su AA Zango, Sullaɓawa, waɗanda koma Fulatanci ba sa ji. Ci gaba.
ربادو عنده خبر وعنده يمتلك كافة المعلومات عن التغيير الديموغرافي، والنظام السياسي حذر أنه ربادو وحذر هو بلو متولي تكملة هذا الشيء اللي هم بيسووه راح يؤدي إلى انفجار عرقي قد يؤدي لتفكك الدولة، لكن سكتوا ومكملين.
Akwai canje-canje na tsare-tsaren zamantakayya da Bello Matawalle ike sharewa Hausawa, ake shuka Fulani a gurin. An ja kunnen Bello Matawalle, hatta alai ɗin nasa sun ce masa wannan abin zai kawo idan Hausawa suka gane a tashi a yaƙi da gaba ɗaya Najeriya za ta tarwatse. Amma bai yadda ba. Bai yadda ba. Yana nan ya ci gaba da yin haka. Ku Hausawa, Yakubu Ɗandoto, AA Zango, Abba Halliru, Arewa People, Jibril Ɗan Fulani, Abdallah Abdallah suna nan dubbannai sun shiga ƙauyuka suna makin makin ɗin gidanku da umarnin Bello Matawalle don a kashe ku, ƙasar ku ake so. In kun ga za ku tashi, ku tashi. In kun ga za ku yarda da wata ƙungiyar Hausawa zalla, to Bello Matawalle shine ƙungiyar Hausawa zalla. Ko ku yarda ko kar ku yarda, akwai lokacin da za ku tashi ku ce na faɗa amma ba ku yarda ba. Ƙungiyar Hausawa zalla Bello Matawalle ike tafiyar da ita, a ƙarƙashin Bello Matawalle take. An ɗauko ta ne, duk wanda isan yaƙi ya san ba a taɓa cin yaƙi ba sai da Tabuwar Alhamis. Duk al'umma da za ta yaƙi to sai ta saka wasu ƙabila a cikin ƙabila da za ta yaƙa, su ce 'yan ƙabila ne, domin wannan ne za su yaƙe ka. Na waje baya iya yaƙin ka. Sa Abdallah Abdallah hatsarin su yafi na Turji, yafi na Aleru. Ƙungiyar Hausawa zalla da suke faɗa hatsarinta yafi na Turji, yafi na Aleru, domin Bello Matawalle ne muke deal da shi ido da ido. Ci gaba.
هذا الملف هو سبب انه بيلو متولي دفع 9 مليون دولار لمسؤولين امريكان ومحامين كبار عشان الاعلام يسكت عنه. بيلو متولي سجل أراضي زنفرة كلها بمعادنها بذهبها بكل شيء، سجل عقاري موازي. يعني الحين بيلو متولي
ترى ما يعرفون عربي، ترى ما يعرفون عربي.
طيب خلاص الحين أوقف الترجمة وأكمل لك الباقي.
بلا ما لأن خلاص نسيت، لأنه لازم تقولين شوي، لأنه من تقولين كثير خلاص ما أقدر والله. أنا ترى دائما أقول لك إيدي لو سمحتي.
طيب بيلو متولي دفع 9 مليون دولار للمسؤولين الأمريكان ويعني الإعلاميين إنه هم ما يتكلموا نهائيا عن الأشياء اللي قاعدة تصير والملفات هذه.
Dukkan mu kwanaki mun sani cewar Bello Matawalle da shi da Nuhu Ribadu, mun dai mun ga Nuhu Ribadu har da Albuba a Amerika in ba ku mance ba. Sun ba da miliyan 9 na dola don a watsa a burgwaje duk abin da ake faɗa akan Fulani, a goge shi, a wanke Fulani, inda asiri ito ni kowa iji. Jiya jiyan nan na sa muku muryar 'yar Amerika, Bello Matawalle ya tura mata kuɗi, tana da evidence, ta fito ta tona mar asiri, ta ce ya kamata Bello Matawalle a saukar da shi, ɗan ta'adda ne. Ya ba ta kuɗi don ta wanke Fulani a Amerika. Jiya jiya nan na ɗora muku muryar ta. Ci gaba.
هذه السجلات اللي بيلو متولي اكتشف برا يعرفوها، هي سجل عقاري موازي. يعني كل المناطق اللي هجروها الفلانية ترجي هجرها انتقلت ملكيتها من الهوسة صارت ملكية بيلو متولي واللي معه.
Bello Matawalle duk wani ƙauye da aka tashi Hausawa a Zamfara ya rubuta da sunansa, ka ji mahaukaci. Hatta ma waɗanda suke son nasa sun faɗa ma cewar ka yi a hankali a haka idan Hausa idan su ya buɗe. Shi Bello Matawalle bai taɓa yardar cewar wata ran za mu san wannan sirrin mu fito mu faɗa ba. Jama'a za ku ga su Yakubu Ɗandoto, su Abba Halliru, su a AA Zango ba sa buɗe live. Aikin da suke ƙauyuka ƙauyuka suke tafiya suke kashewa Hausawa. A jiya jiya ɗin nan an kashe mutane a Sokoto kisan da ya baka tausayi. Su Yakubu Ɗandoto ne, su Abba Halliru ne, su AA Zango ne, su Abdallah Abdallah ne, su Jibril ne, su Lulu ne. Ko ku yadda ko kar ku yadda. Ku yi taka tsantsan da Maryam 'yar Fulani, Maryam Bist. Ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan da ita. Akwai 'ya'yan Fulani wanda tare suke training ita akan fuskarta ta fito a TikTok. To da su ake makin ɗin gidajen Hausawa ake ce za a kai kyau, za a kai musu gudunmawa. Maryam Bist, 'yar Fulani, ku yi taka tsantsan, ba Fulatana ce uwa da uba. A ƙarƙashin tafiyar Miyetti Allah take, mamba ce a Miyetti Allah, har katin Miyetti Allah labarin da aka bani banga ba tana da shi. Ci gaba murna.
إن الزنفرة ليست ساحة معركة، إنها صفقة عقارية كبرى مموهة بالدم.
Zamfara ba wai guri ne na zamantakewa ko wani abu, a'a, Zamfara an riga an sa hannu a zubar da jinin al'ummar Hausa don Bello Matawalle ya samu ƙasa ibe Fulani.
Za mu dakata a nan, bana son odiyon ya tsawo. Dama na ce za mu yi kamar sati muna magana akan Bello Matawalle. Akwai ɗauraya da nake so ne wa Hausawa. Da Hausawa da 'yan Middle Belt, Kiristocin Hausa da kuke Katsina. Kiristocin Hausa da kuke Katsina. Kiristocin Hausa da kuke Katsina. Na ji akwai wata Kirista wacce tana da kyakkyawar ilaƙa da Abdulmumini. Na ji akwai Kirista Bahaushiya tana da ilaƙa mai kyau da Abdulmumini har ya ba ta muƙami. Ke ‘yar uwa, idan ke Bahaushiya ce gaba da baya, kin san dai ni ba Allahn Misir ba ce zan ji wannan labarin cewar har ya baki muƙami Abdulmumini, sarkin Fulanin Katsina. To ki sani, kina sai da ƙabilar ki ne in ke Bahaushiya ce. Kiristoci da kuke Katsina, wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan ba ku janye jikinku daga cikin al'amuran Fulani ko siyasar Fulani ko sarautar Fulani ba, na rantse da Allah da Annabi za ku zama tarihi a ƙasar nan. Domin akwai abin da za su shirya muku ce jihadi za a kashe ku a ce ku arna ne. Kiristocin da kuke Katsina, kun dai ga musulmi a masallaci ake yanka su ko? To ban ce ku yadda ba, duk wanda yadda ma Allah ya isa ban yafe mar ba. Amma ku rubuta ku aji. Kiristocin da kuke Katsina, ai ban faɗi kowane guri ba, Katsina na faɗa, domin ɗaya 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 suke ɗaukar abin. Ai Kiristocin Katsina an ɗan ɗaga muku ƙafa. To ku sani aiki shirya muku shi ake na musamman, domin ko ta'addancin suna raba shi biyu ne. In za a yi wa Hausawa musulmi ga wanda za a yi musu, in za a yi wa Kiristoci ga wanda za a yi musu. Kuma duka ta'addancin ne, ba wai ba Hausa akan musulmi ake fifita su ba. Ku ba a taɓa zuwa coci kuna sallah aka yanka ku ba, amma kun ga da aka je aka yanka mutum 73 a masallaci aka yi musu yankan rago. Kun ga gidajen da aka ƙone, masallacin da aka ruguje a Katsina ko? To Kiristocin Katsina, ko abin da za a yi muku duniya ma ba za ta sani ba. Wallahi kisan mimmiƙe za a yi muku, wa'ansu ma da fozin za a kashe ku. Ku rubuta ku aji. Kiristoci Hausawa na Katsina, ku shiga tetayinku, ku shiga hankalinku. In ba ku shiga hankalinku ba, za ku dawo kan wannan odiyon ku ce ta faɗa mana amma akan ita musulma ce ba mu yadda da maganar ta ba. Ni ban ce kowa yadda ba, amma ku zuba ido. Murna, kina da ɗauraya? Murna, عندك شيء؟
كانوا نخليه بكرة، لأنه لما نبدأ بكرة بيكون مرة مهم، لأنه مكتوب عليه السجل هنا عندي إنه كيف اعتبروه إنه، شوفي من كثر صدمتي حتى مو عارفة كيف أعبر، ونخليه بكرة نتكلم فيه.
خلاص، بكرة إن شاء الله. في أشياء، saboda tsananin ma abin yana da ban haushi da ban tausayi da ban mamaki da kuma murna da za mu tona wa Fulani, domin murna ce za mu tona wa Fulani asiri. Yau mun kama sunan waɗansu daga cikin Fulani. Akwai Kiristoci a Jigawa Fulani. Kiristocin nan na Jigawa, idan akwai Hausawa Kiristoci su nesa da Kiristocin nan na Jigawa. 'Yan tsakiyar Najeriya, 'yan Middle Belt, ku 'yan Zuru, ta'addancinku tare da Hausawa ake muku. Abin da ake shirya muku da 'yan Zuru da Hausawa tare ake shirya muku. Sauran 'yan tsakiyar Najeriya, idan ba ku fice daga cikin cocin Fulani ba, ko bayan raina, wannan odiyon za ku dawo kansa ku zubar da jini a idonku ba hawaye ba, ku ce ina ma kun ji maganar Allin Baji Tami. Domin akwai masifa da bala'i da aka dasa muku a cikin coci-coci. Muddin kuna shiga wannan cocin, babu abin da za ku iya yi. Ku fice daga cikinta. Hausawa musulmi, ban taɓo ku ba yau. Abu biyu ne wanda zan faɗa muku. Ku sani, zagin manzon Allah baya sa kai faɗa. In aka zagi Allah ko aka zagi manzon Allah ko aka zage mu a matsayinmu na musulmi, Abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, manzon Allah ya faɗawa ma. Da ana zagin manzon Allah ana cin mutuncinsa, sai Allah ya hana manzon Allah ya magana. Ba fa ikara kansa ba, ya magana. Sai ice inna kafainak bil mustahzi'in. Ku ji fa abin da Allah ya ce. Yanzu kai Allah ya ce ni zan ɗauki mataki akan waɗanda suke maka izgilanci. Ba fa zagi ba, ni zan ɗauki mataki a kansu. Kai kar kai magana. A zage ka, a yi maka izgilanci, a ƙaryata ka, ka ja baki kai shiru. Ni ne zan ɗauki mataki. Ko manzon Allah bai taɓa faɗa ba ya ji. Manzon Allah kuma ya mana umarni in aka zage shi ko aka zage mu, mu a matsayin mu musulmi, to mu tashi mu bar gurin kar mu faɗa in dai mun yadda da shi, in dai mu ne masa biyayya. To Hausawa, ba kuke wa biyayya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko kwa Fulani? In Annabi Muhammad kuke wa biyayya, in aka zagi Annabi Muhammad ku tashi daga gurin, ba faɗa za ku yi ba, umarni ne daga gurinsa. In kuma Fulani kuke bi, to Fulatani zai iya ce ma ubanku ya zagi Annabi Muhammad, ku je kusa gatari ku sare kansa. Sai ku zaɓi ɗaya daga biyu, ku mabiya Annabi Muhammad ne ko kuma mabiya Fulani ne. Mu kwana lafiya.